A taƙaice, ba tare da ɓata lokaci ba, barkanku da zuwa wannan YouTube channel namu mai albarka. Yau ma dai mun ƙara kawo muku wani sabon bayani akan wayanda suka cike tallafin noma na FMAT, wanda ake kiransa da tallafin noma na Sabon Nanono. To wannan shine list na Kano da aka fitar, na Kano State gaba ɗaya. Insha Allah kuma sauran su ma state ɗin dai nan ba da ɓata lokaci ba zan kawo musu list ɗinsu wanda suka gama shigar da bayaninsu amma ba su ba da BVN ɗinsu ba. Zan buɗe muku link ɗin kamar haka. Shi wannan abun ɗin zan buɗe muku shi. Ga shi nan, list ne na mutane da komai da komai nasu kamar haka. Muna roƙonka da Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing in wannan ne sabon zuwanka, saboda zarar mun ɗora sabon abu dai zai zo gare ka a cikin gaggawa. Mun gode. Wannan shine dai list ɗin, gashi nan. A kamar Kano su suna da local government 44. To kowace local government tana da list ɗinta kamar haka, gashi nan. Gashi nan a sama za ku ga an sa farmer date, first name. To kowanne wanda aka shigar da sunansa na noma gashi nan, nan kuma farmer middle name gashi nan, nan kuma farmer last name. To kowanne gashi nan dai da inda kake da local government ɗinka da kuma ward ɗin da kake. To yanzu a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, ga kuma number wayar da aka ɗauka ta manoma. Wacce don Allah yanzu za mu ajiye, akwai wani group da zan baku wanda in mutum ya shiga a wannan kan YouTube channel ɗin namu, Allah ya duba gashi san inda muke ajiye muku wani saƙo in muna da so mutane su duba, za mu ajiye muku wani group na WhatsApp wanda don Allah duk wanda ya ga number sa sai ya ƙoƙari ya yi min magana ta WhatsApp ɗin nan, saboda ta nan ne zan iya taimaka muku. Wannan ita ce hanyar guda ɗaya da za mu iya taimaka mutane don su ma su amfani wannan harka ta tallafin noma, saboda harkar ce ta riga ta zo kusa kuma so suke wallahi za su raba mutane kayan aikin nan. Shi yasa kuka ga ina ta ƙoƙari ina ta muku posting akan in gani dai mutanenmu dai ko me ake ciki na federal, mutanenmu suna gaba wajen samun wannan tsarin. Da farko dai zan fara da local government ɗin Kumbotso saboda ita ce local government ɗin da nake ciki. Sauran local government su ma hankali kowanne zan musu bidiyon su yanda zan fitar musu da local government ɗinsu. Sannan kuma a ƙasan comment ɗinmu za ku iya yi mana comment da local government ɗinka saboda mu ga adadin yawan local government ɗin da ya kamata a ce bayan mun gama da Kumbotso mun fara da ita. Gashi can a sama Kumbotso, za mu wari local government ɗin Kumbotso. Ga su nan kowace local government ta Kano ga su nan a sama kamar haka. Gabasawa, Gezawa, Gwale. To gashi nan dai. To yau ga Kumbotso nan, za mu danna Kumbotso kamar haka. To ba zan tsaya in ɓata lokaci ba, kai tsaye zan tafi wajen namba. In ka ga number wayarka don Allah sai ka yi min magana, saboda in ka yi min magana ne ta WhatsApp ta nan zan iya samu na tura musu, saboda wannan list ne aka fitar daga ministry ɗinsu suka fitar. To ni kuma hanya hanya kun dai san ya Najeriya take na samo saboda na sanar da 'yan uwana domin su amfana. A wannan ita ce nan nambar wayar wanda suke nemi tallafin noma na Kumbotso gaba ɗaya wanda ba su sa BVN ɗinsu ba. To don Allah in ka ga nambar ka sai ka yi min magana ka gaya min, in son samu ma ka yi min screenshot sai ka turo min da ita, saboda ta nan ma zan iya taimaka maka wajen yanda za ka ga ka gama shigar da bayananka. Kuma sannan duk dai wani abu dai da yake buƙata in mutum ya min magana a wannan WhatsApp ɗin da za mu sa, wani group ne za mu buɗe muku wanda za ku sa mana duk wani ƙorafinku da za ku yi. Amma don Allah kar ka yi min magana in dai ka san ba ka ga number ka a ciki ba. Don Allah. Gashi nan lambobin za mu fara jan su kamar haka. A ga number nan kamar haka za mu fara. A yanzu zan fara jan number nan don Allah na Kumbotso ne, gashi nan ward ward ne wayannan. To maimakon a ce sai na zo ina bi ward ward, gashi nan Na'ibawa, Gurin Gawa, Mariri, na ina ne, ga su nan dai unguwar Rimi, Na'ibawa, kan Tudu, waye waye, Mariri. To ba tare da ɓata lokaci ba kawai number nake so, in dai ka ga number ka Sai ka gaya mun can daga sama. Zan fara ja kamar haka, a hankali zan dinga ja har na je ƙarshe. Gashi nan, don Allah in ka ga number ka sai ka yi ƙoƙari ka sanar da ni. Abin da muke so da ku kawai dai ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar nan ta subscribing, wanda da zarar mun ɗora sabon abu za ku gan shi cikin gaggawa. Gashi nan. Nambobin Kumbotso ne waɗannan. Wanda isan ya cika tallafin noma na Kumbotso, in ka ga number ka sai ka duba. Gashi nan a hankali nake ja sabida mutane su dinga duba a hankali. Kar ma wani ya ce ana gudu ko kuma saurin jan da nake ya sa an wuce nambarsa. Dan Allah in dai ka san ka cike ka ga number ka, ka yi min magana. Amma dan Allah in dai ba ka gani ba, dan Allah dan Annabi kar ka yi min magana a WhatsApp ɗin nan, a group ɗin nan. Dan Allah. In ba ka gani ba sai ka yi min comment. Wannan lambobin waya ne dai, ina ƙara tunatar da ku, lambobin waya ne na iya waɗanda suka cike tallafin noma na Kumbotso, amma waɗanda ba su sa BVN ɗinsu ba. Wannan lambobin wayoyinsu ne, saboda ta lambar waya za a iya gane mutum cikin sauƙi, inda wani bayani ma kuma da yake so a yi masa sai a yi masa. Mu dai muna yi ne saboda ku ku amfana a ɓangarenmu na mutanen mu Hausawan mu, don Allah su ma su ringa amfana da ya kasance da abin da gwamnatin nan ta fitar mutanen mu suna ƙaruwa, ba wai iya 'yan kudu ba su kaɗai su dinga cin komai muna zagi muna cewa su kaɗai ake yi wa. To rashin irin wayannan mutanen ne wanda za su dinga fito mana da abu fili muna gani komai sai dai a duƙunƙune shi. To amma in Allah da in dai kuna wannan YouTube channel ɗin namu, duk wani abu da izo daga government in Allah ya yarda za ku same shi, kuma za a warware muku matsalolin cikin sauƙi. Inda mai tambaya sai yi mun comment. Sanan dai lambobin saboda suna da ɗan yawa gaskiya, za su ɗan ci mana lokaci. To amma me bayan da muka iya, dole sai mun tsaya mun kawo muku su a haka. Allah sarki, ga lambar wani aboki na can ma, shi ma bai sa ba. Zan ma bayani to.
Duba number nan yana da sauƙi fa. Inda ka san farkon number ka, ka san ƙarshen number ka. Abu ne mai sauƙi. Ƙarshen lambobin kawai za ka dinga duba. In ka duba namba biyu ta ƙarshe ka ga ita ce kawai ka san ita ce, sai ka danna stop, shi kenan, sai ka yi magana a WhatsApp. In kuma ka ga number wani, sai ka gaya min dai, nan ma sai a san yanda za a yi. In ka ga number wanda ka sani, tunda shi ma taimaka masa kai kamar yadda kai ma aka taimaka ma aka fito maka da abin fili ka gani. Kun san abin da ya sa suka yi wannan tsarin shine mutane da yawa wasu sun je sun sai layuka, suna ta yi wa layukansu na wannan tallafin gona. Shine suka fito da wannan tsarin yanda ka ga in ma layuka 1000 kai wa dai, to ƙarshe dai BVN ɗinka ɗaya ce, kuma dole sai ka ba da BVN ɗaya a kan layi ɗaya. To ka ga magana ta ƙare, ba wanda zai ci rabon wani kenan. Lambobin wanda dai ba su sa BVN ɗinsu ba ne a nan. In dai ka ga lambar ka a nan, to baka ba da BVN ɗinka ba wajen da wanda ya cike maka wannan tallafin. Shine suka fito da wannan list ɗin saboda mutane su ƙara bayarwa. Su kuma za su je su yi linkin da BVN ɗinka. Tunda dama already suna ina hannunsu, number waya tana hannunsu. Ni ma wannan ma'aikacinsu ne ya bani wannan list ɗin ta hanyar sirri. To abin gaskiya da yawa fa. Bidiyon yayi yawa. Dan da na fara ma tunanin na bar shi haka. To matsalar ma idan na bar shi sai na zo na kuma yin wani sabon bidiyon. Ka ga gwara kawai na haɗe. Wanda ya matsu ya duba ka ga sai ya bari ya gani har ƙarshe. Ina dai gaya muku wannan na iya 'yan Kumbotso ne. In dai ka san ɗan Kumbotso ne kai, to ka duba wannan list ɗin ka gani. Wajen mutum dubu dubu nawa gashi nan duk sun cike abin amma ba su ba da BVN ɗinsu ba. Saboda wai suna jin tsoron kar su ba da BVN ɗinsu, duk shi ya kawo wannan matsalar. In banda Allah ya sa sun fito da wannan gyaran ma, ka ga da mutane da yawa sun yi asara kenan. Kai kana ta sa rai akan za a baka tallafi, ƙarshe kuma amma ba ka samu tallafin ba saboda ba ka bibiya ko kuma ba ka bi tsarin da ya kamata ba. Shi yasa za ka ga mutane suna ta ga dai abubuwa nan ana ta yi, amma za ka ga wani ina yayi yayi baya samu saboda baya bin tsari.
To ni ma gashi nan na gaji, balle kai da za ka dinga kalla. Akwai inda ake shigar da waya ta dinga tafiya a slow. To mutum in ya gane wajen, to kaga sai ke downloading ɗin bidiyon sai ka je, saboda matsala abun ne ba zai turu ta PDF ba. Sai akwai wani application da ake amfani da shi, to ta shi ne kawai zai iya ya buɗu. Shi ya sa ban turo muku shi a PDF ɗinsa ba. Wani ma kuma in aka tura PDF ɗin ma bai san ma ta yanda ma zai shiga ba. To dalilin da ya sa ma na fitar da bidiyon kenan. Wajen mutum 3,000 da wani abu, amma har yanzu mai biyu ma ina jin ko rabi ba a yi ba. To gaskiya na Kumbotson nan za mu yi ƙoƙari mu bar shi a mutum 5,000. Sannan daga baya kuma sai mu ƙara duba muku mu ga inda yiwuwar za mu ƙara sakin bidiyo akan na Kumbotson to. Saboda akwai mutane da yawa gaskiya. Kuma ga cin lokaci.
6,000 da wani abu. Kun ga abun ai ba kaɗan ba ne gaskiya. Kawai ƙarshen lambobin za ku dinga dubawa, in kuka ga taku ce kawai shi kenan. Sai ka yi ƙoƙari ka ɗan samu, sai ka shiga wannan wajen da na gaya muku, sai ka yi mun magana. Yauwa, gashi nan. Akwai mutane da yawa gaskiya.
Gaskiya abin yayi yawa kuma. To ƙarshen su dai gasu nan 12,500, mutum 12,500 a Kumbotso. Mutum 12,500. Saboda na wuce wasu da sauri na ɗan dawo kuma yanzu.